4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin, Allah ya yi wa mu'minai baiwa. Allahu akbar. Wace baiwa? Allah ya ba'atha fihim rasulan, domin ya aiko dan uwanmu ne, irinmu ne, mutum ne, yana damuwa da damuwarmu, yana farin ciki da farin cikinmu, abin da ya same mu zai iya samun shi, abin da ya same shi zai iya samu. Ba wai wani aljani ne ko wani wata iriyar halitta daga wata duniyar ba. Da za a nuna wata halitta daga wata duniyar can a ce mai koyi da shi manzon mu ba za mu iya ba. Amma sai zamanto mutum ne, ɗan adam ne irin mu, yana damuwa da damuwar mu, yana farin ciki da farin cikin mu, yana baƙin ciki da baƙin cikin mu, yana zazzaɓi, yana cin abincin mu, yana auren ƴaƴan mu. Rasulan min anfusihim, daga gare su, irin su. Ko lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya halicci Adamu, ya halitta masa ainihin Hawwa'u. Idan da Hawwa'u nan ba mutum bace, kawai an ɗauko ta daga wata duniyar ne aka kawo, Annabi Adamu ba zai fahimce ta ba, kuma ba za ta fahimce shi ba, alama ba zai so ta ba. Amma sai aka halitta daga jikin shi, ta zama to mutum irin shi, mai kama da shi, shape ɗinsa, tana da hannuwa, tana da ƙafafu, tana da ido, tana da yadda shi ma yake da. Saboda haka bai ga wani abun tsoro ba, ashe ba abun tsoro ba ce. To hakan nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗanmu ne, tare muke, balarabe ne, yana cin abincinmu, yana sa tufafi irin namu, yana komai irin namu, yana auren 'ya'yanmu. Yatlu alaihim ayatihi, sai gashi an aiko mana shi yana karanta mana ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga shirka da bid'a, yana koya musu abin da za su na tauhidi. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana koya musu Qur'ani. Manzo Allah yana zaunar da sahabbai, yana koya musu Qur'ani. Daga ciki Allah tabaraka ta'ala sai ce awalam ma asabatkum musibatun, ashe lokacin da musiba ta same ku ɗin nan, qad asabtum mithlaiha, kun fa samu fa kwatankwacin haka biyu haka kuma akan kafirai. A Uhud abubuwa da farko suna tafiya kai da manzo Allah ya tsara, amma lokacin da maharba ɗin nan suka saba ma dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su, Allah tabaraka ta'ala ya cire hannunsa sai yaƙi ya mutse. Da ya mutse mun wahala, iya wahala, aka rotse kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka fasa mashi haƙora. Da ƙyar sahabbai suka ɗauke shi suka kai shi saman dutse. To a lokacin nan an samu wanda suka yi shahada da yawa, domin kakkare shi suka yi, suka yi tarrufe shi, saboda ana harbi da mashu da kibiyo da waye-waye, saboda sai an tabbatar an kashe manzon Allah. Su suka yi ta ba da jikin suna kakkare shi suna shahada. An samu mutum 70 da suka yi shahada a yaƙin Uhudu. 70. Kuma Uhudu kar ku ɗauka kamar yanzu ne za a ce ai akwai musulmai biliyan 1 da wani. A'a, lokacin farko farkon musulunci ne.
Musulunci yana jinjiri, ana buƙatar mazaje, amma a kashe har 70. Kai, to wannan abin ya dame mu ƙwarai da gaske. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa qad asabtum mithlaha, kun manta ne, ko ba kun kashe ruɓe biyu na wayancan ba, kun kashe 70, kun kama 70 a lokacin mai, a lokacin Badar, yaƙin Badar. Allah tabaraka ta'ala ba mu nasara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, muka kashe har 70 gaggan arna, sanadin Quraish, gaggan arnan Qurayshawa. Sa'annan muka kama mutum 70 fursunonin yaƙi, muka shigo da su Madina. To Allah ya ce kun manta, ai bai kamata ku yi saurin manta ba, shekara ɗaya da ta wuce ne. Qad asabtum mithlaha qultum anna hadha, kuma ku riƙa cewa ya aka yi ne wannan aka ruguza mu, ya aka yi aka ruguza mu a Uhud kenan. Qul huwa min indi anfusikum, Allah ce daga gare ku ne, ku kuka ja. Me suka yi? Sun saba wa Allah ta hanyar saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To tunda kuwa ku kuka ja, Allah tabaraka ta'ala sai ya jarabce ku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai, yana iya barin komai ya zartu, ya bari aka azabtar da mu don mu ɗanɗana kuɗa mu, mu gane cewar ashe ba a saba ma shugaba. Idan shugaba ya umarni abin da bai saba wa shari'a ba, wajibi ne a yi masa biyayya. Idan ko kuna saba wa shugabanni, to ku saurari hukumar Allah. Lokacin da aka yi Badar, aka kashe kafirai a 70 gaggan arna, aka kamo wasu 70, aka zo da su Madina. Umar ɗan Khattabi sai ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi da Abubakar Siddiq, sai yake cewa ku bani shawara, ya za mu yi da waɗannan fursunonin yaƙi? Abubakar Siddiq sai ya ce, ya Rasulallah, waɗannan ‘yan uwanmu ne, daga yayyunmu sai ƙannanmu sai bakwanninmu sai kaza sai kaza. Idan muka kashe su shikenan, amma ina ganin mu karɓi fansa, muka karɓi fansa mu samu kuɗi da za su yi makamai, mu ci abinci, kuma mu ƙara ƙarfafa sojojinmu. Sannan kuma fansa mun sake su, kuma za su musulunta daga ba su ƙara mana yawa. Kun ga hikimar Abubakar ne Siddiq. Sai Allah ya ce haka, mece ce shawararka? Sai ce, a ni ya Rasulullah, ni ga shawarata, ra'ayina ba iri ɗaya ba ne da ra'ayin Abubakar ne Siddiq. Ni abin da nake gani, kowanne a bashi dangin shi. Yace na ga wane wane, yana faɗin dangin shi, shi Umar ɗan Khattab ya ce na ga wane wane da an kamo su, ko a bani su kawai in sassare wuyansu, dan ban ga amfanin su ba. Mutumin da ya fito ya kashe manzon Allah, to me amfanin shi kuma? Shi a bashi su kawai. Shi ma Abubakar a bashi nashi dangi ya karkashe, kowa a kira shi wanda yake da dangi a bashi kawai ya karkashe. Sai manzo Allah ya shiru, sai ce yana ganin bari dai a karɓi fansa kawai. Ya karkata ta ra'ayin Abubakar ne Siddiq. Ya ce shi kenan, dama ya shawara ce. Washe gari ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na zama manzon Allah a zaune, Abubakar a zaune, sun yi tagumi suna ta kuka kuka. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ya nabi Allah, kuka. Umar ya ce ya Rasulullah, lafiya, me yasa ka kuka? Ya shiru. A gaya mun in abin da zan taya ku kuka ne, ni ma in taya ku kuka. In kukan bai zo ba ma in kakalo shi saboda na ga kuna kuka. Sai ce Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya game da abin da muka yi jiya. Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakun lahu asra hatta yudkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Bai kamata a ce annabi Sallallahu alaihi wa sallama. Ya zamanto su duniya suke nema, kuɗi da ainihin fursunan yaƙi. Wato ba yanzu ba ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqabi fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Options, idan kuka haɗu da kafirai a wajen yaƙi, kuna da daman ku karkashe su, domin sun fito su kashe ku ne, in ba ku kashe su ba za su kashe ku. So a yaƙi duk haka ake, ba wai dan musulunci yana da zafi ba ne ko a'a, ƙa'idar yaƙi ce. In kafir ya ɗau makami ya zo zai kashe ka, Allah ya baka sa'a kan shi ka kashe shi, in ba haka ba kashe ka zai. Ɗaya kenan. Sai Allah ya ce fa in ma mannan ba'du, in ko kun kama su fursunonin yaƙi, in kuka dama kuna iya sakin su ku ce mun muku afuwa ku tafi garinku, wa in ma fida'an, ko kuma ku karɓi fansa. Ashe options uku ne, ko ku kashe su, ko ku ainihin ku karkashe su kamar yadda Umar dan Khattab yake faɗi, ko kuma ku yi musu afuwa ku yafe musu duka, ko kuma ku karɓi fansa kamar yadda Abubakar As-Siddiq ya faɗa. So ba wai wani abu ba ne sabo, to amma lokacin ne Allah tabaraka ta'ala yake gaya musu ba yanzu ba tukuna. A yanzu waɗannan da suka fito gaggagaggan arna bai kamata a ƙyale su ba, amma tunda kun karɓi fansa, fakulu min maganintum halalan tayyiba, na yafe muku. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ku karɓi ganima, ku ci ganima. Kenan Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayoyi yana goyon bayan Umar dan Khattabi radiyallahu ta'ala an Umar. An fahimci wannan? Shine manzo Allah yake cewa law kana ba'di nabiyyan lakana Umar nabiyya. Da a ce a bayana za a samu annabi, to da Umar ya zama annabi. Akwai wurare da dama a Qur'ani da Umar zai faɗi magana sai Allah tabaraka ta'ala ya gaskata Umar dan Khattab. Waliyan Allah na gaskiya kenan, wanda ake saukar da Qur'ani da harshen su, ba wai waliyan zamani ba, wasun su makaryata ne, amma ana nan ana ta bauta musu, ana musu biyayyar bauta. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. To kun ji abin da ya faru a Uhud, mutum 70 aka ba da fansansu, kuma Allah tabaraka ta'ala cikin hikimarsa wasu daga cikinsu sun musulunta, kamar yadda Abubakar ne Siddiq ya faɗi. Abbas yana ciki, Al-Abbas yana ciki kuma ya musulunta, amin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ba da fansar shi da kanshi. Sahabbai suka ce da cikin dare sai ce Al-Abbas, Abbas ko ba shi ba ne, sai ji abun kawai ya dame shi, yana ganin dan uwan mahaifin shi kamar mahaifina a cikin abin da, sai ce kai a kwance shi, a je a lalubo Al-Abbas a kwance shi, na ba da fansar shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kuma da an kashe shi, kaga da an kashe shi yana kafiri kenan, amma gashi a cikin hikimar Allah ya musulunta kuma ya kyautata imaninsa. Waɗannan yaƙoƙan guda biyu akwai darasi mai yawan gaske, shi sa za ku ci sau da dama Allah yana maimaita su, yana yawan maimaita su. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ba mu dacewa. Sai Allah ya ce me ya ci gaba da cewa wa ma asabakum
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Allah ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'an, abin da ya same ku ɗin nan ranar da rundunonin nan guda biyu suka haɗu, rundunar musulmi da rundunar kafirai, ranar Uhud. Allah ce da izinin Allah ne, Allah yana sane. Don da fari mazala ba ce masa za a yi jihadi ba. Mun samu labarin Abu Sufyan yana dawowa daga Sham kuma zai bi ta Uhudu ya wuce Uhudu kuma kusa da Madina ne. Sai mazala ce mu je mu tsare shi mu samu ganima. Abin da ya sa shari'a ta ko a yanzu ne a wannan zamanin, idan kafirai suka yaƙe ku Ta hanyar da suka yaƙe ku, kuma kuka yaƙe su ta wannan hanyar ba laifi ba ne. Sun ƙwace kadarorinmu, kamar a harshen zamani ce an yi confiscating asset, an yi freezing account namu. Duk dukiyarmu da muke da ita a Makka, kafirai suka ƙwace, suka raba wa kansu, suka halatta wa kansu abin da ba halal ba ne. To shikenan, tunda sun ƙwace dukiyarmu, mu ma in muka samu dukiyarsu a ƙasarmu sai mu ƙwace. Sun yi freezing account ɗinmu a garinsu, mu ma mun yi freezing account ɗinsu a garinmu. Wannan shine abin da aka yi, jaza'an wifaqan, tit for tat, daidai wa daida. To manzala sai ce tunda sun ƙwace, sun halatta wa kansu dukiyarmu, to dukiyarsu ta halatta a gare mu. Muka mu je mu ƙwace. Daga cikin sahabbai akwai wanda abin da ya fito da shi ganima kawai. Wasu suka ce shikenan mu je, da abin ya juye ya koma jihadi, suka ce tare da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Munafikai suka ce su fa ba a ce a zo a yaƙi ba, suka gudu. Wani ana ce mashi Abdullah bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin, ya janye tawagashi kawai suka gudu suka bar manzon Allah da sahabbai. To su sauran sahabban akwai waɗanda suka yi rauni da suka ji labarin wai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tsara yaƙin, ya ce waɗanda suke ƙwararru a harbi su hau saman dutse, kar su sako duk halin da ake ciki, su dai sa ido suna daidaita yaƙi. Ce musu snipers ne, sniper wanda komi nisan abu, kuma ko da abin da yana gudu, in yana son ya harbe shi, da izinin Allah zai same shi. Ba kowane soja ne yake iya wannan. Sojojin Isra'ila akwai sniper daga precision, wato lamarin yaƙi. Ma'ana in kun ga ana kai to lokacin da muke kai kora yana nufin suka yi tawili. Sauransu gaba ɗaya ba su ma daidaita ba. Ya zai iya tsira? Dutsen Uhudu sun samu a tsakiya. Sai aka samu a tsakiya al'amari. Allah tabaraka ta'ala ya ce mutum 70 nan guda biyu suka haɗu, musulmai da kafirai. Yana sani ya ku yaƙi. Allah tabaraka ta'ala ce wal ya Wanda suka yi ta shahada suna kare manzon Allah. Suka tafi, ya ce ya kamar ba sa karanta Alƙur'ani. Ina tawabu kowa ɗan adam yadda da shi ba da lahum jannatin Yesu a yau shi fa ba a saukar da Alƙur'ani.
لاتبعناكم. والله
Don manzo Allah ya fito da kowa ne. Ai Abu Sufyan ya canza same shi ba. Domin muka ce mun koma gida. Shine munafukai suka ce a ce ayi ba, an ce a zo a samu ganima. Wal ya'lamu alladhina nafaqu. Yakin an gano munafukai ashe ba imani. Lokacin da ainihin suka ko kuma akalla ku zama tun da kun riga kun fito me ku gaskiya da mun biyu ku da mun tsaya. Ya fi kusa da kafir. Allah ku gane su munafikai ne. Sai ga ana alwala da kasala kasala. Sai sallan ba. Kawai su ma musulmai ne. Allah ta Muna izgilanci ne, muna masu kamar muna amma kusa da kafi shi ya ta'ala sama da kuma kafiri yana ganin munafinci kala biyu ne. Muna magana akan wannan munafinci na aƙida, akwai munafinci na ɗabi'a. Munafinci na ɗabi'a, musulmi ma yana iya zama munafiki na ɗabi'a in yana magana ya ƙarya, yana da ma aka yi alƙawari da shi ya saba. Saboda miya ya haɗa su da mu a imani, amma zuciyarsu ta fi yarda da to dole da suke wa musulunci irin imani suna shigowa cikin Allah ya su tare suke suna da ƙungiyoyi a yanzu a zamani. Da safe kuma musulmi je masallaci amma kuma Allah ya fi kowa sanin. Haka nan Allah ke cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ke boyewa ba, Allah ya sani ko da kowa ne. Kuma ita zuciya Allah ne, abin da ya shafi zuciya ba ka iya gane shi. Sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa wahayi ya ce wani munafiki ne, wani munafiki ne. Akwai wani sabon sa Huzaifatu bin al-Yaman, shine ake cewa sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah yakan gaya mishi zo ya ce zo kaga wani munafiki ne, wani munafiki ne, ya lissafa mishi su. Allah ne ya mishi wahayi. Shin yana daga cikin waɗanda manzo
الذين ما قتلوا قل فادرءوا عن أنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce su ne dai nafaqu, haka ne, alladhina Kansu ma'ana munafikai irinsu, ko kuma kar ku je jihadin nan, kaza kaza kaza. Suka ƙi yin jihadi, sun ce su suna son su gudun nan da ce suwa da suwa ne, ina wane ya yi shahada, ina wane, wato an yi rashi. Da a ce sun fi ra'ayin makoci farko yuqtalu fi sabilillahi amwat. A shuhada ne, shahada suka yi. Da za a toro za mu ga sakwance, amma Allah tabaraka ta'ala ce ahya'un rayukan ne rayukan mu'minai. Allah tabaraka ta'ala ya halarci wasu korayen tsuntsaye, sai a sa rayuka, sai a wasu suna da kai koma gida aljanna, dan aljanna. A Allah sai ganin ai an kashe mutane, an da a ce wasu jihadin nan ba sun biyo mu, mu ma mun gudu a kuti ba na musu hana kanku mutuwa inda gaske kuke, hana kanku mutuwa. Ita mutuwan nan ko kana gida, ko kana hanya, ko kana jihadi, in lokacin ta yi jihadi Allah neman abinci ba su ke kawo mutuwa ba. An fahimci wannan? Ya kaga shi ya mutu. Lokacin da zai mutu ba wai jihadi. Idan lokaci ya yi shi kenan mutum zai yi. Yake yi wani yana sallah ma za a zara nan. Saboda haka zuwa shekara 1000 da wani abu, duk waɗanda lokaci ne kawai. Allah dai sa mu cika da imani. Allah sai ya ce
سبيل الله أم عند ربهم يرزقون.
Allah cewa shi wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku ga zaton ainihin waɗanda aka kai su da Allah kawai. Bal aha ah Ta'ala ce halittar tsuntsaye koraye, sai a sa rayuwa sai ta kai a cikin gidan aljanna inda su kwana a ƙarƙashin al'arshin. Ma'ana rayuwa ce a barzakhu. Mu yanzu da muke da rai a doron ƙasa, muna ci, muna barci, muna tashi da sauransu da ba sa gani. In barzakhu ila yawmi yub'ath. So shi wannan ahya'un rayayyu ne domin yadda. Duk abin da Allah faɗa mu.
فضله. خلقهم.
Allah tabaraka ta'ala ce farin ciki a yanzu haka da ɗauki ransa. Saurayi kyaukyawa babu wannan kadaici na amma Allah ya canza mu zuwa kabarin wannan bawan Allah. Sai ce Allah saboda shi ko ɗaya kafa daga cikin gidan wuta. Allah tabaraka ta'ala ya ba su na alkhairi. Bishara wato ga da dai a ce mutane na za su Allahu akbar. Qur'ani gashi Qur'ani La khawfun alaihim, babu tsoro da bayanki. An fahimci cika da imani Allah alaihi wasallam, duk abin da manzo Allah ce nahnu awliya'uhum fil hayati, mu za mu kula da su. Da imani kuma kun mutu da kalmar shahada. In kuma babu shi ke kuskuren mu kuma Allah shi ya fi mana. Fasu.